Akwai rashin tsari a ciki. Mutum in yana mulki, na farko dai waɗansu na cewa wai wannan kamar ɗabi'an da yake nan yawa yana son shi ma a tsaya tsaya takara ne, ko kuma yana goyon bayan wani. Yanzu kamar misali, ana ganin kamar yana ɗaure mu wani arne ne gindi, duk yadda arne ya karkata sai a ga yayi wajen. To ko ma yayi ne dai, ai muka a jihar Bauchi da wuya arne ya mana gwamna. Yawa, ina ce mafi girman matsayi kenan a jihar, mutum ya zama gwamna. Arne da wahala ya gwamna a jihar Bauchi. A jihar Gombe ma ba zai ba dai. Arne ba zai, a jihar Gombe ma ba zai yi ba, balle a jihar Bauchi. Kuma yana gaya maka ko da an raba Bauchi, mu nan Katagum mun fita can Bauchi sun, a can Bauchin ma ina gaya maka in yi wasa ko mataimakin gwamna ba zai samu a yankin Bauchi ma, ko mata arne dai kan ko mataimakin gwamna ba zai samu. To inda wannan, to amma ni duk wannan ba shi fa nake hanga ba. Duk mutumin da kaga yana irin wannan ɗabi'a wa shugabanni, ka gane Malam Abdulsalam, in aka bi diddigi a hankali za a samu akwai matsalan ko bakin iyaye tare da shi. Allah, duk mutum ya birkice, kana da ilimi ka je har Madina, har masallacin Annabi ka zauna shekara ba ɗaya ba biyu ba, ka yi karatu, ka samu nutsatsun malamai da suke karantar da tarbiyya yadda mutunta shugabanni yake, ka zo kana irin wannan. Wallahi wani in ba bakin iyaye ba to bakin malamai ne. Birkicewan yayi da Allah malam mu ɗauka a misalance, Ahmad Ma'azu yayi gwamna, mutumin nan sai da ya masa fata-fata a mimbarin sallar Juma'a, ya nuna ba wali ba mutumin kirki sai Isa ya guda. Isa ya guda ya zo ya kama, da bakinsa yake faɗa a masallacinsa ake mitin ɗin kada Ahmad Ma'azu. Ya guda ya zo ya kama, ana tafiya ana tafiya, ya ce ya guda ba mutumin kirki ba ne, ya hau kansa, ya sa MA a gaba, ya ce MA shine na gari. MN ne ya zo ya kama, ba a yi nisan zango ba sai gashi nan duk malaman, ni dai a sani na dai da gani na da kuma jina, ban taɓa jin mutumin da yana mulki aka ci mutuncinsa, wanda yake da awon ilimi ya fito kuma cikin jama'a a cikin masallaci ya ci mutuncin mutum mai mulki irin MA ba, irin yadda wannan mutumin ya yi. Magana na rashin hankali da rashin tarbiyya, wallahi ko da masa'anka ne ko ƙaninka bai kamata ka masa irin wannan magana. Maganganu na cin mutunci ba da walakanci, wanda waɗansu har waɗanda suke son MA ɗin misali a wancan lokacin, wallahi suna ganin abin nan, wanda suke son ƙauran nake nufi, wanda suke ƙaunan ƙauran suna ganin wannan maganan da yake wa MA ɗin nan ya wuce iyaka. Shi ƙauran ma ba zai iya yin haka, ba zai iya gaya masa wannan. Tunda kaga dai shine ɗan siyasa wanda yake nema abu ya kau da shi ya hau, Allah ba zai gaya masa wannan ba. Saboda me yasa? Magana ne irin na rashin hankali, ba mutuntaka a ciki ko kaɗan. Yayi irin su aka tafi, ya ce har shi yana cire kuɗi fa ya bayar, ya ba mu wani 100,000, ya ba mu wani kaza akan aje a kada MA a yi ƙaura. Ka dubi ƙauran nan fa shekara 2 fa kenan da hawa gwamnatin nan, ko ba haka ba? Amma ka duba irin maganganun da yake masa kwanan nan, yadda ka san ba gwamna ba, yadda ka san ba shugaba ba. To ni na ganin kamar bakin iyaye ne. To in ba haka ba malam, a cikin mutum huɗu a rasa ɗan dama-dama ko ƙwaya ɗaya. To bari ku ji, in ka cire annabawa, ka cire sahabban nan mala'iku, ba wanda yake ba ma'asumi ba duk duniya. Mun fahimci magana? Ba wanda yake ba ma'asumi ba duk duniya. Kowa zai iya yin daidai, kowa zai iya yin kuskure, in dai banda annabawa da mala'iku. Ka fahimci magana? To wa ƙa'ida in aka zo sakawa a faifayi za a yi. Idan mutum ya yi aiki guda uku sai aka ga biyu masu kyau ne, mummuna ɗaya ne, to ya ci jarabawa. Mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. Ka duba cikin Hikmatu min tarikh na Usman al-Khamis. A ƙa'ida sai yayi 51, ya faɗi 49, yayi mummuna, to mutumin kirki ne. Saboda nassin Alƙur'ani Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinu, wanda ma'auninsa yayi nauyi da me kenan? Da kyawawa. Ma'ana kyakkyawansa ya rinjayi munanan. An faɗi adadin rinjayen ne? Komi kashinsa kai ka san dai 51 dai ya fi 49. To a gurin Allah kai mutumin kirki ne.
In dai a gurin Allah kai mutumin kirki ne, me ya kamata ka zama? A gurin mutane ma ka zama mutumin kirki. Mutum ahlus sa'ada su ne wanda kyawawansu ya ɗara munanansu komai kashinsa. Yanzu duk abin da gwamna ya yi, misali, duk abin da gwamna ya yi, ba wanda aka kushe sai wannan. Bai yi hanyoyi ba ne? Bai yi makarantu ba ne? Da makamantansu. To ba wanda aka kushe sai wannan, shine za a ɗauko a tallata wannan ɗin har ka ce wai sata da makamantansu. Wani abun takaici da abun bakin ciki, na je shi yana magana wai Nuhu Zaki shine abokin cin mushen gwamna. Yanzu da Allah, kai za ka iya saka ɗan siyasa a gaba kana goya masa baya baka san shi ba? Haka kawai baka ga mutum baka san shi ba ka ce za ka goya masa ba. Yanzu misali Ƙaura ɗin gwamna ya fara yi, bai yi sanata ba, bai yi minista ba, a duk baka san shi ba. Ashe kai ka san shi mai cin mushe ne. Sa'an nan kuma ka zo har kuɗinka ka bayar aka tabbatar da shi a gwamna. Malam Sadi, magana mana tsakanin da Allah, ka san shi mai cin, me ma'anar cin mushen da yake nufi? Abokin cin haram ɗinsa mana, ko ba haka ba ne? Yawa, to ka san mai cin mushe ne, amma har kuɗinka ka bayar, ka shiga ka yi mitin, ka tara jama'a, ka ce a je a zaɓe shi a kau da wancan. In ka ce a'a, ai ni da ban san haka yake ba ne, oh, ashe kai da kiki ne ma baka gane wanda kake goyon baya. Ashe zaka saka mutum a gaba baka san shi ba. Tanda ya yi minista, an ga yanayin yadda ya minista, ya yi sanata, an ga yadda ya yi sanatan nan. Sai kuma ka zo ka goya masa baya, har wanda suke tare da shi kana cewa abokin cin mushensa. Wannan ai maganan ba ladabi a ciki. Yawa, wannan ba mutuntawa, ba daidai ba ne a matsayin ku na almajiran ilimi. Wannan abun kamata ya yi kowa ya sa shi a cikin zuciyarsa. Yawa, kar ka kuskura don Allah ya baka karatu bari ka ci mutuncin wani. Duk wanda ya nemi wannan ilimin, liyumariya bihi sufaha aw yujariya bihi ulama falyatabawwa maqadahu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya karatu kawai don ya ci mutuncin jahilai, ko kuma dai a'a don ya zanto yana kafaɗa da kafaɗa da malamai, shi manufarsa kenan. Annabi ya ce nemi gurin zamansa a wuta. In dai ilimin kawai, karatun kawai saboda ka walakanta wani ne ko ka ci mutuncin wani, to wallahi ka nemi gurin zaman ka a wuta. Amma ba zai yi a ce mutum huɗu suna gwamna, duk a ce an rasa mutumin kirki dama dama wanda da aka ce to wannan dai kyawawansa dai sun ɗan ɗara munanansa, mu masa hukunci da cewa eh to wannan mutumin mutumin kirki ne. Alhali kai ne kuma za ka yi uwa ka yi tsaki ka ce wannan mutumin mutumin kirki ne, amma daga baya ka zo kana zaginsa. Wannan babu kyau. To a taƙaice ba daidai ba ne a mutum musulmi kana mai hankali ka ce za ka walakanta shugaba, ko shugaban nan a tasha yake, yawa shugaban 'yan union, shugaban 'yan kwashe shara, yawa shugaban 'yan tura wulbaro, haramun ne ka ce za ka ci mutuncinsa. In dai aka ce shi ne shugabanka, ka yarda shugabanka ne, to haramun ne ka walakanta shi, ka tozarta shi. Amma nasiha akwai. Yanzu misali, a shi ka ɗauki Ƙaura daidai gwargwado za a ce ai yana ƙoƙari. Yanzu ka je cikin garin Bauchi za a ga ayyuka. Yanzu wannan aiki fa da ake magana, na ji wani bayanin da kwamishinan sai ta da abubuwan suka fara, sai na duka bibiyan magana, in ji na wannan, in ji na wancan. Kwamishinan fa shi Nuhu Zaki ya yi bayanin cewa wannan aikin da aka ce za a yi ba iya gidan gwamnati ba ne ma, ba renovation ba ne fa. Akwai gine-gine, akwai international conference hall da za a yi. A'a, banda na Abuja, Abuja ma wasu abubuwa a nan cikin garin Bauchi za a international conference hall wanda za a ci, zai ci kuɗi mai yawa. Kuma ranar Litinin mun shiga cikin garin Bauchin da muka je, na ga wani opposite ɗin gidan gwamnati, na ga an tara ƙasa, an tono ƙasa, gashi nan jawur ya yi sama. To shine nake tambaya wa muke faɗa ma wani abokina Di Ahmad, na ce na ga an tara ƙasa, ya ce aikin da za a yi kenan a nan ne ake ce za a gina international conference hall ɗin, wanda duk bamu da shi. In kai wasa a arewa maso gabas ma babu irin shi. Kuma kuɗi ne za a kashe mai yawa. Sannan kuma akwai ɓangaren gidan gwamnatin, sannan kuma akwai gidan gwamnati da yake Abuja, akwai liyazin waye waye, duk yake gaya mun shi wannan ɗin. Na ce to amma ai na ji malam wane kaza na guri kaza yana magana, da Allah ka bar wannan, ai ba gidaje ne wannan, ai bai san abin da ake yi ba. To kaga shi wannan ɗin kuma da ke magana, shi bi Ahmad ɗin ba fa ma'aikacin gwamnati ba, ɗan siyasa ba ne, just ma'aikacin gwamnati ne. Kuma yadda na san shi, in dai abin da aka yin ba daidai ba ne, Allah zai faɗa, don mutum ne wanda yake mutumin kirki. Sannan mukan yi taɗi da shi abubuwan da ya shafi gwamnatin ma.
Wanda aka yi ba daidai ba yana faɗa.
Allah.
Amma ya ce wannan ɗin ka bar wannan mai magana, wallahi ba gidaje ne ba, ƙauye ne, bai san abin da ake yi.
Allah.
Kuma wallahi a magana akwai ƙauyanci ciki. A yanayin tsarin usulobin magana, magana ne irin na mutane ne wanda suke masu daskararren ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To ka san kuma wata babbar musiba,